Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban Hukumar Ɗa'ar Ma'aikata ta ƙasa. Gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani ya miƙa ɗaliban Kuriga ga iyayensu. Daga ƙetare, sojojin Mali sun yi biris kan gudanar da zaɓe a ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 19 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 29 ga watan Maris shekarar 2024 miladiyya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakken su tare da ni Khadija Isaac Yusuf. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Abdullahi Usman Bello a matsayin shugaban Hukumar Ɗa'ar Ma'aikata ta ƙasa, Code of Conduct Bureau. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne shi ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa ya ce yana da yaƙinin cewa Dr. Abdullahi Usman Bello zai yi amfani da ƙwarewarsa wajen tafiyar da hukumar yadda ya kamata. Tuni dai shugaban ƙasa ya miƙa sunan Dr. Abdullahi Usman Bello ga Majalisar Dattawan ƙasar nan domin tantance shi. Gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya, Sanata Uba Sani ya miƙa ɗaliban makarantar Kuriga ga iyayensu bayan sun shafe kimanin sa'o'i 48 a hannun gwamnati ana kula da lafiyarsu sakamakon wahalar da suka sha a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. Gwamnan ne ya sanar da miƙa ɗaliban a shafinsa na Facebook, yana mai cewa ya miƙa ɗaliban cikin sosuwar zuciya. Gwamnan ya tabbatar da cewa sai da aka tabbatar da cikakkiyar lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwar ɗaliban kafin yanke shawarar miƙa su ga iyayensu da suka daɗe cikin zumuɗin haɗuwa da yaran nasu. Gwamnan ya ƙara da cewa ɗaliban, waɗanda ya ɗauka a matsayin 'ya'yansa na ciki, sun masa alƙawarin cewa za su mance da mummunar jarrabawar da ta same su tare da mayar da hankali kan karatunsu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za kuma ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya tura mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Sojojin Mali sun yi biris kan gudanar da zaɓe a ƙasar. Wa'adin da gwamnatin sojin Mali ta yanke don gudanar da zaɓen ƙasar ya zo ƙarshe a ranar 26 ga watan Maris ɗin shekarar nan. Yayin da sojojin da ke mulki a ƙasar ba su ce komai ba kan sabuwar ranar kaɗa ƙuri'ar 26 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024 ne shugaban mulkin sojan Kanal Assimi Goita ya sanar a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasar. Wannan dai ita ce ranar da shugaban Goita ya ayyana a matsayin ranar zaɓen, daga bisani ya ɗage, inda har yanzu bai bayyana sabuwar ranar da za a yi zaɓen ba. Kawo yanzu dai mahukuntar Mali ba su ce komai ba kan wannan batu, amma jam'iyyun adawa sun fara kiran junansu don tattauna batun. Jam'iyyun adawa na kira ga gwamnatin ta gaggauta bayyana ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar don baiwa al'umma damar zaɓen shugaban da zai mulke su. Tsofaffin Firayim Ministan ƙasar biyu ne, Moussa Mara Yelema da Choguel Maiga, suka shiga cikin wannan tafiyar jam'iyyun na fafutukar ganin an tsaida ranar zaɓen. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban Hukumar Ɗa'ar Ma'aikata ta ƙasa. Gwamnan Kaduna Sanata Uba Sani ya miƙa ɗaliban Kuriga ga iyayensu.
Daga ƙetare kun ji cewa sojojin Mali sun yi biris kan gudanar da zaɓen ƙasar. Karin maganar mu a yau cewa yake, kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran kuma ya tace suka zo gare ku, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Isaac Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sani da na karanto, Khadija Isaac Yusuf, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.